Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana masu kallo na saurare na, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina so dai tsokaci game da batun abin da wannan yaron nan da Bauchi, ɗaya daga cikin yara marasa kunya da ake turowa su zo su riƙa yaƙi da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato wanda ake kira da Nasiru Ado Musa. Ya yi wasu maganganu wanda cin zarafi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a yayin da suke ɗaukar cewa su suna fitowa kare Annabi ne. Dama malamai suna cewa la tuzhiru shamatata li akhika fa yarhamuhu Allahu wa yabtalika. Kar ka saki ka bayyana aibi ga ɗan uwanka alhali kai ka san ma kila ma ba aibi ba ne ko kuma ma abin ba haka yake ba, sai Allah ta'ala ya yafe masa, kai kuma ya jarabce ka. Dama an ce duk wanda ya wato ainihin zargi wani da wani laifi wanda bai aikata ba, to ba zai mutu ba sai Allah ya jarabce shi da kuma aikata laifin. Abin mamaki, yaron nan da ya fito ya ce wa manzon Allah wai ɗan ƙaramin bawa ne daga cikin bayan Allah. Ga baitin, wannan baitin yana nan a cikin diwani ne na Shehu Ibrahim Inyass, a inda ya ce wa ma waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu fajalla ilahi laysa shay'un kamislihi. Kaga a nan ubaid tasgiri ne, ai tasgiri ne na abin da ya shafi bawa. Wai sai kira Annabi sallallahu alaihi wasallama da ɗan ƙaramin wato ainihin bawa, a cikin bayin ma ɗan ƙarami ne. Saboda Allah, inda hankali da sani ya kamata ku duba wannan abin da kyau. Ka ce wa manzan Allah a cikin bayin Allah shine ma ɗan ƙarami, darajta manzan Allah ne ko na ƙasa Annabi ne? Je ku karanta littafin Ashifa ta Qadi Iyad. Ko abin wato gashin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ka muzanta, wannan muzantawan ya isa ya sa a maka hukuncin kisa, saboda zagi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bare kanshi annabin ka ce ɗan ƙarami ne daga cikin ƙaranan bayan Allah. Kuma an magana da ya ga abu ya kai ya kuma wasu ya fito yake cewa yana ba da haƙuri in an ɗauki abin a matsayin munan ladabi ne ga Annabi, to ya janye. To ai ba batun maganan janyewa ba ne, a cikin littafin Shehu ne. Inda gaske ya janye, to ya janye daga bin Shehu Ibrahim Inyass, dan Shehu Ibrahim Inyass ne kawo ne a cikin littafinsa. Amma me yasa ba sa tattauna wannan matsalar? Shi yasa na faɗa ɗazu, na rubuta na ce ta kan Tijjani da Inyas ne ake wannan sharace-sharancen. Ba wasu sun ce wai kare manzo Allah ne. Shin kenan su ya halatta idan wani ya zagi Annabi a cikin su, ya naƙasa Annabi, su ba shi kariya, su mai kara da rufa-rufa a rafa abin? Wani kuma wanda babu tabbacin ya zagi annabin ku nasabta masa hakan ba tare da dalili na shari'a ba? Yaushe addini ya zama haka? Yaushe addini ya zama haka? Da wannan muke cewa ba kare Annabi suka fito ba. Na faɗa a duk karatuna na farko, nake cewa billahi azim la ilaha illa huwa, maganar da Dr. Idris yayi cewa ba a neman taimakon Annabi sai Allah, to ba ita ta ba su haushi ba, saboda an fara kiran Shehu Ibrahim aka kira Tijjani. Wannan ita ta ba su haushi, yasa suke ganin za su huce haushinsu. Shine dalilin da yasa yaron nan na Bauchi, zindiƙin yaron nan, mujrimin yaro wanda la'anar Allah ta gama tabbata a kansa, ya zo yana zage Malam Ja'far, ba don kuma saboda ya rama abin da aka ce ba za a nemi taimakon Inyasi ba. Mu kuma muna maimaitawa, ba ma buƙatar taimakon Inyas ba, kuma ba buƙatar taimakon shi Ibrahim ya ba Shehu Tijjani. Taimakon Allah muke nema, sannan kuma muna buƙatar taimakon Annabi ta fuskan samun cetonsa a lahira. Wannan ita ce addini. Amma yaron nan ya zo ya zagi Annabi, wai har ya fito ya ba da haƙuri. Shin ya manta hukuncin wanda ya zagi Annabi babu batun ba maganan ba da haƙuri? Kuma ma ya ma yadda ya yi zagin, kuma wannan baitin a cikin littafin Shehu Ibrahim yake, ya karanto ta, kuma mutane sun zira masa ido. Yanzu nan an kai Malam Idris gidan yari, an ce wai yana disturbing din mutane.
Amma su abin da suke yi ba disturbing ɗin mutane suke yi ba. Zagin da yaron nan ya fito yake malamanmu da cin mutunci wanda ba yau ya fara ba, ba disturbing ɗin mutane yake yi ba. Abubuwa da suke fitowa suna yi na ƙazafi da abin da suke mana, wanda zan zo da zan ɗauko bidiyo mai guduma, ai zan yi program a kanta, za ku gani. Ai duk abin da suke wannan ba disturbing ɗin mutane ba ne. Sai wanda zai zo ya ce a Allah kaɗai za a bautawa, Allah kaɗai za a kira, Allah kaɗai za a bi, Allah kaɗai za a bautawa, Allah kaɗai za a nemi taimakonsa. Me Shehu Ibrahim ya halitta? Wata gwaninta yayi da za mu nemi taimakonsa? Me yake da shi wanda Allah ba zai iya mana ba? Me Tijjani yake da shi wanda Allah ba zai iya mana ba? Me Shehu Ibrahim yake da shi wanda Allah ba zai iya mana ba har da za mu buƙaci taimakonsu? Me yasa suke tada hankalinsu kan cewa mun ce Allah ne kaɗai maulanmu? Zalika bi anna Allah maulal ladina amanu wa annal kafirina la maula lahum. Kowa ya ga wannan bidiyon, amma ka je ka bi comment, mutanen su uzuri suke masa da yake ba annabin ba ne a gaban su. Ka kalli annabi ka ce mishi ƙaramin bawa, ka kalli annabi ka ce dan kankani, ka duba da tasgiri aka kawo kalmar fa. Ubaidun, Ubaid, Ubaid fa. Tasgiri sai da aka kawo tasgiri kalmar bawa a cikin bayin ma shi annabi ba kowa ba ne. An magana kuma sun ce wai sun fito kare annabi ne, har suna fitowa suna maganan cewa wai su sun yi nasara. To wallahi kun tsokalo tsuliyar dodo. Na rantse da Allah, lokutan nan sai ya zama muku mafi munin lokuta a cikin rayuwanku. Dan wallahi kun hankaɗo abin da ba zai rahu ba, kuma na nan karatu zai ci gaba da biyowa baya. O dama ba annabi ba ne a gaban ku, kuma ba za a ɗau mataki kan abin da ya bayo. Ya fito ya ba da haƙuri. Haƙurin me yake bayarwa bayan ya fito ya ci zarafin manzo Allah a cikin littafin? Idan kai ka ce ka ba da haƙuri, mai hukuncin littafin da shi Shehu Ibrahim ya rubuta da baitin? Mai hukuncin Shehu Ibrahim a wajen Allah? Mai hukuncin Shehu Ibrahim a wajen Allah da ya rubuta wannan cin zarafin ga manzon Allah, ya ce ɗaya ne daga cikin ƙasƙantattun bayi na Allah? Ka ce wa annabi ƙaramin bawa, ka ce wa annabi ƙaramin bawa. Kowa na kallon wannan abin, kuma kowa ya yi shiru, ba za a ɗau mataki ba. Me amfanin doka da muke da su? Yaran nan sun iya zuwa kotu suna kai ƙara wajen jami'an tsaro. Mu Ahlus Sunna sai dai mu zo mu ta zage-zage ba juna, muna cin. Yanzu me kuka yi game da kai yaran nan hukuma domin game da abin da ya, me kuka yi Ahlus Sunna? Ahlus Sunnan Bauchi, me kuke jira da ba za ku kai yaron nan wajen jami'an tsaro ba ya fuskanci hukunci tun kafin abin yayi losing hand, mutane su ɗau doka a hannunsu? Me zai sa ba za a ɗauki mataki ba ga mutumin da ya ce annabi ƙaramin bawa ne? Ahlus Sunna Bauchi, me kuke jira da ba za ku ɗau mataki ta hanyar doka, ta hanyar da hukuma ta bayar ba? Amma su sun iya zuwa sun kai wajen hukuma suna ta bin kafa, an kama ɗaya daga cikin malaman sunna bisa zargi ma ba tabbatarwa ba, amma shi ya fito ƙarara ya faɗa ya ce ɗaya ne daga cikin bayin Allah ƙanƙani. Kun zura masu ido kawai sai dai ku yi posting a media. Me kuke jira Ahlus Sunnan Bauchi? Me kuke jira Ahlus Sunnan Bauchi? Yanzu shi ya ci bulus kenan, ya ci bulus kenan. Shi ya halatta ya zagi annabi? Shi dan uban waye ne shi da zai zagi annabi ba za a ɗau mataki ba? Dan gidan uban waye da ba za a ɗau mataki a kansa ba? Wato ya zo ya ba da haƙuri, wa zai ba mu haƙuri? Mu ne zai ba mu haƙuri? Akwai shin dama akwai wanda zai shiga alfarma annabi ya ba da haƙuri dama a ƙyale shi? Akwai dama akwai wanda zai shiga alfarman annabi dama ya ba da haƙuri a ƙyale shi a addini dama akai? Akwai wannan? Kun yarda da littafin Qadi Ashifa na Qadi Iyad, me masa hukunci da abin da ke cikin littafin Ashifa? Mu zagin Malam Jafar ba damuwa ba ne a wajen mu. Ka je ka ta zagin Malam Jafar, ai mu ba mu ce za a ɗau mataki ba, ko a karatu na ba mu faɗa ba. Mun ce ka zaga, lokaci zai zo da Allah zai ɗau mataki da kansa. Amma annabi wallahi ba za mu bar wani ɗan iska, mujrimin, munafiki, zindiki, jahili, fasiki, mai bautan shehinai ya zo ya zagi manzo Allah mu ƙyale shi ba.
Amma Ahlus Sunnan Bauchi kun yi shiru? So kuke mu mu taso daga garuruwan mu mu zo mu ɗau mataki akan su? Mu ne za mu taso daga garuruwan mu zo mu ɗau mataki? Ba Ahlus Sunna ne a Bauchi? Me yasa ba za ku je ku kai wajen hukuma a ɗau mataki kan abin da wannan yaron ya ba? Wannan sako ne zuwa ga Ahlus Sunnan Bauchi. Me kuke jira? Ba ku karatun boko ba ne? Ba ku san doka ba ne? Ba ku san doka ba ne? Har za su haɗa kai su masa da fara ba saboda ba annabin ba ne a gaban su. Na ga ɗan iskan da zai zo ya sake maganar cewa wai shi masoyin manzo Allah ne. Muna yin sauƙi ne a inda ya kamata ya sauƙi, kuma akwai inda ake kamata ya zafi. Ai ba addinin bai tsaya kan iya sauƙi kadai ba, bai kuma tsaya iya zafi kadai ba. Akan zindiƙai mujrimai irin waɗannan babu maganar sassauci ba, ba maganar tattausasa lafazi ba. Ana tausasa lafazi ne zuwa ga mutanen da ba zindiƙai ba. Amma 'yan iskan yara munafikai zindiƙai 'yan iska su zo suna zagin wa, su zo su riƙa faɗin wannan ga annabi. Ku gaya ma duniya mai hukuncin baitin nan da wato ainihin Shehu Ibrahim ya rubuta a cikin wannan littafin nasa, diwanin nan nasa, mai hukuncin wannan baitin, sannan kuma mai hukuncin Shehu Ibrahima. Hukuncin da ya hau kan wannan yaro da ya karanto wannan baitin shine hukuncin da ya hau shi kan Shehu Ibrahim Yas, shine hukuncin da ya hau kansa. Ku aika wa mutanen Bauchi wannan saƙon, ku aika wa Ahlus Sunnan Bauchi wannan saƙon. Shikenan musu suna da bakin magana, mu ba mu da bakin magana. Sai mu ba ƙofa wasu daga cikin mu suna zuwa suna gaya wanzu Allah wani bakan magana. Yanzu in an samu arna sun faɗa, su mu ɗau mataki a kansu, na cikin mu mu ki ɗaukan mataki a kansu. Ina addini ce ai haka? Ba za fa a bar wannan abin ba fa. Ba za mu yi shiru kan wannan yaron da ya zo ya sa aka zagi annabi fa, ya zo ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya aibanta annabi ba fa, za mu yi shiru ba fa. Iya fa cewa muke ba da muke cewa annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne, dan adam ne, jinsin yan adam ne kaman kowa, sai dai bambancin mu da shi Allah ya bashi annabta da wahayi. Wannan kalmar kaɗai ya sa yan bid'a sun ce ƙasar nan suna cewa muna zagi manzo Allah. Ga wani ya zo ya kira annabi ya ce wai bawa daga cikin baya ma dan kankanin bawa. Ai kaga ai munafikan sun yi shiru. Ina masu kwaman suna zuwa suna maganar cewa kaza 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 a kama da ta Idris Bauchi sun ji daɗi. To wannan gashi nan daga cikin ku ne, dama ya halatta wani ya zagi annabin, ya zagi annabi daga cikin ku rufa masa asiri. Dama ya halatta. Za mu yi shiru? Za mu yi shiru? Ku duba fa baitin fagata, ku duba fa. Wa ma waladar rahmanu fa huwa ubaiduhu fajalla ilahi laysa shay'un kamislihi. Yanzu wannan ba zagin annabi ne Shehu Ibrahim yayi. Godiya ta tabbata da Allah da yasa da kanka ka zakulo shi. Kun tono abin da ba zai rufu ba wallahi. Muna nan da wannan magana za mu fito akan ta, sai mun ga abin da ya tura buzu naɗi, sai mun ga matakin da za a ɗauka akan wannan zindiƙin yaron mujrimi ɗan iska. La'anannu. Muna nan muna jiran matakin da za a ɗauka. Gwamnati ta shiga cikin wannan lamarin tun kafin abin ya losing hand. Wannan ita ce ta yadda ba mu goyi bayan su Baffa Hotoro ba da wancan zindiƙin yaron Habib da ya zo yana cewa manzala sallallahu sallama bai isa ba, yana munan ladabi, ba mu goyi bayansa ba, kuma mun kira da a ɗau mataki. To haka muke kira shi ma wannan a ɗau mataki a kansa. Ita ce karatun. Wannan ita ce saƙon mutanen Bauchi, kar ku ba wannan abin ya wuce. Idan kun bari ya wuce, to mu ba za mu bari ya wuce ba. Domin wallahi muna kishin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wallahi muna kishin manzo Allah, kuma muna daidai da duk ɗan iskan da zai fito ya ce zai taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan sako ne kuma daga cikin sakonnin wannan so mun taɓa ne. So mun taɓa ne daga cikin sakonnin. Kuma za ku ji saƙonni da za su biyo baya insha Allah ta'ala. Za ku ji saƙonni da za su biyo baya. Za ku ji saƙonni da za su biyo baya. Amma ba za mu bar wannan abin ya tafi haka kawai ba. Ba za mu bar shi ya tafi haka kawai ba. Kowa yana kallo abu na tafiya haka. Saboda Allah, su suna da bakin da za su iya zuwa su je saboda haushin an taɓa Shehu Ibrahim Inyass da Tijjani, su kai ƙara ba sau ɗaya ba sau biyu har sai da burinsu ya cika, ba don kuma saboda a hana shi Dr. Idris Bauchi karantarwa a Bauchi. Amma shi wannan ɗaya iskan yaron ya zo ya zagi annabi, har ma yana da ƙarfin halin da zai fito ya ba da haƙuri, wai yana ba da haƙuri. Ɗan iska, eh, ɗan iska irin shi, har yana da ƙarfin halin da zai fito ya ce zai ba da haƙuri. Ɗan iska irin shi. Wallahi ba za mu haƙura ba, wallahi ba za mu haƙura ba. Ita ce karatun, ba haƙurin da za mu yi sai an ɗau mataki a kanka, saboda ya zama darasi ga dukkanin wanda zai zo ya kwatanta aiki irin naka. Shi ne karatun. Saƙo ne zuwa ga mutanen Bauchi su dubi wannan lamari. Ahlus Sunna kan mu zauna kara zube, ya zama ko da yaushe confident namu, very very confident da muke da shi shine mu zagi ƴan uwanmu ko mu riƙa faɗa da ƴan uwanmu. Ga inda ya kamata kuma da hankali. In banda wasu jahilai ne ma da rashin sani ya kamata, ga inda ya kamata kuma da hankali. Ko a zo kuna magana cewa usuluba usulubawa, har wani jahili zai zo yana magana cewa wai usulubawa yanzu sun ji daɗi an kama Malam Idris. Akwai wani Ahlus Sunna da zai farin ciki a kama dan uwan shi Ahlus Sunna ne? Inda kun san ya kamata masu hada rikici, ga inda ya kamata yanzu kuma yi da hankali saboda iskanci da sani rashin sani ya kamata. Wannan shine. Ya haƙuri, na tuƙi ne saboda abin na ɗan rawa, amma wannan shine saƙon a gurguje. Kuma a sharing wannan saƙon ya yaɗu ko ina domin saboda a ɗauki matakin da muke so a ɗauka. Ku yi sharing ɗin wannan saƙon ya yaɗu ko ina don a ɗauki matakin da za a ɗauka. Ku yi cutting ɗin wa'innan saƙonnin, ku tura su kowane irin kafa, ku tura su a cikin TikTok, ku tura su a WhatsApp, ku tura su a Facebook, ko ina, saboda mu tabbatar da an ɗau mataki. Ku ɗauko hoton shi ku ɗora, mu tabbatar da an ɗau mataki kan wannan tsinannen yaron. Shine karatun. Allah ta'ala ya mana tawfiki, ya datar da mu. Yawwa, Allah ta'ala ya mana tawfiki. Wannan shine saƙon. Sai dai in ce sai mun sake haɗuwa a karo na gaba. Akwai saƙonni insha Allah ta'ala, ba wannan ne kaɗai saƙon ba. Eh, ba wannan ne kaɗai saƙon ba insha Allah ta'ala. Allah ya mana tawfiki. Allah ta'ala ya taimaki sunna, ya taimaki Ahlus sunna. Allah ta'ala nake roƙo ya hada kan Ahlus sunna, ya hada kan Ahlus sunna. Allah ta'ala ya ci gaba da bawa Ahlus sunna kariya a duk inda suke. Allah ta'ala ya sa duk wani kusakurai da muke wanda yake raba kan mutane, ya raba kan Ahlus sunna da musulmi baki ɗaya. Allah ta'ala ka kawo mana ƙarshen wannan mas'alar ya Allah. Wannan shine saƙon. Shi ko Malam Idris, Allah ta'ala muke roƙo ya fito da shi lafiya. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah ta'ala.